ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Wata ta zo za ta musulunta. Kina so za ki musulunta?
Ki sa abin a bakinki.
Kina so za ki musulunta? Da amincewarki? Ki ce, bari in faɗa abin da za ki faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Allahu akbar. Kin ce daga yau na musulunta, na amince, na yadda ba wanda ya cancanta a kaɗaita shi da bauta sai Allah ta'ala shi kaɗai. Kin amince da haka? Kika ce na yadda, na amince annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da musulunci. Kin amince? Kika ce kuma annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ɗan Maryama ne, ba kuma Allah ba ne. Kin yadda? To wannan shine musulunci. Me sunanki? A'a, Aisha yanzu kika zaɓa ko dama sunanki kenan? To da ya sunanki? Na'am?
Veronica.
Meronka.
Veronica.
Okay, Ironica.
Veronica.
Okay, Ironica.
Oi.
Okay, Veronica.
Eh.
To, kin ji sunan naki ma wahalar faɗa gare shi. To amma yanzu kin hutar da mu, kin zaɓi Aisha. To muna fata Allah ya tabbatar da mu da ke Aisha a musulunci. Daga ina, daga wani yanki kika fito? Daga ina?
New GRA.
Okay, New GRA, nan cikin garin Gombe kenan ko? To, shekarar ki nawa? Okay, shekara 19 ko? To, iyayenki sun amince ki musulunta? Kin gaya musu za ki musulunta? Ki gaya musu ba?
Don a farko mun yi magana da su, sun zo na farko na da sun biyo ni, sun je sun amince a kan za su bar ni. Na koma gida kuma sai ba su bar ni ba. Shi ne sai na dawo.
To, ba komai, yanzu za mu tattauna da 'yan kwamitinmu, insha Allah za a ware wannan matsalar. Za ki musuluncinki tare kuma da mutunta iyayenki da girmama su. Ko da ba musulmi ba ne, musulunci baya raba mutum da iyayensa, ƙarshe ma ƙarfafa alaƙa yake. Kawai abin da ba za a yadda ba, tunda ke kike sha'awar musulunci kuma shekarunki ya kai 19, to ba wanda zai hana ki yin musuluncin da kika zaɓa da kanki ba tare da wani ya takura ki ba. Allah ya tabbatar da mu da ke. Ku kuma 'yan kwamiti ɓangaren mata, ga aiki nan ya same ku, ta musulunta, ta zaɓi sunan Aisha, sai ku ci gaba da koya mata addinin musulunci. Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya. To akwai wata ma za ta musulunta. Daga ina kike? Adamawa State. Shekarunki nawa? Kina so za ki musulunta? Ke kika amince ko wani ya takura ki dole? Raɗin kanki da amincewarki. Masha Allah. To zan gaya miki abin da ake shiga musulunci da shi. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi Wa rasuluhu. Allahu akbar. Kin ce daga yau na amince bisa raɗin kaina da amincewata ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah. Kin amince?
Eh, na amince.
Kin ce kin amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da addinin Musulunci, kuma zaki Musulunci. Kin amince?
Eh, na amince.
Kin ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah bane, ba dan Allah bane, dan Maryamu ne, kuma manzon Allah ne ko bawan Allah ne. Kin amince?
Eh, na amince.
To, da sunan ki yaya?
Sunana Faith.
Fe?
Faith.
Pet.
Faith.
To Pet, a ci gaba da kiranki Pet. To me kike so a sa miki yanzu?
Sunana Khadija.
Khadija. Ta ce maimakon Pet da yanzu ta zaɓi a dinga kiranta Khadija. Masha Allah.
Babana musulmi ne, mamana ne ta kasance Kirista.
To.
To da na tashi girma, ni na tashi a hannun mamana.
A hannun wa kika girma cikin biyun?
Mamana.
Oke, ita Kiristan.
Na zaɓa in koma gun babana. Wannan sunan da babana ya bani.
Allahu akbar. Ta ce dama auren babanta da babarta kwaɗa aka yi.
Na'am.
Babarta Kirista, babanta musulmi. To sai kuma ya zama ta taso a ɓangaren babarta wanda Kirista ce, da haka sai kawai ta bi addinin babar. To yau kuma sai ta zaɓi za ta koma addinin da babanta yake, addinin Musulunci. Kin ga dama ke cikin gida ce kenan ko? To masha Allah, Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Yanzu sai 'yan kwamitinmu za su koya miki addinin Musulunci. Sannan kuma akwai wata matsala da kike fuskanta, insha Allah za su shiga ciki su ga an warware ta. Allah ya tabbatar da mu. Ɓangaren mata, yadda kuka saba, Allah ya saka muku da alheri. Ga 'yar uwarku nan Khadija, sai a koya mata addinin Musulunci a kuma saurari matsalolinta baki ɗaya a cikin addinin Musulunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Akwai wani ma yana so ya musulunta. Daga ina ka fito?
Ka sa a bakin yawa.
Daga ina kake?
Daga Rumuna.
Ina ne? Hanyar ina ne? Hanyar Kwami. Kana so ka musulunta? Shekarar ka nawa? 45?
Biyu.
Ok, 42. Masha Allah. To yanzu zan gaya maka abin da in ka amince da shi, dama inda kake a cikin musulmi kake ta rayuwa ko? Kana ganin yadda ake musulunci, yanzu ne Allah ya shirye ka kai. To bari in gaya maka abin da ake amincewa da shi mutum ya shiga musulunci. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu. Ka ce daga yau na amince, na yadda ba wanda ya kamata, ya cancanta, ya dace a kaɗaita shi da bauta sai Allah ta'ala shi kaɗai. Ka yadda? Ka ce na amince, na yadda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, wanda Allah ta'ala ya aiko shi da musulunci. Ka amince? Ka ce daga yau na amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba Allah bane, ba ɗan Allah bane, ɗan Maryamu ne mai daraja. Ka yadda da wannan? To ya sunanka da?
Sunana Daniel.
Daniel. To a ci gaba da kiranka Daniel. To wanne kake so?
Na son koma Yusuf.
Yusuf. Ya ce maimakon a ci gaba da kiransa Daniel a da lokacin da yake addinin Kiristanci, yanzu da ya zo da kansa ya aminta ya musulunta, ya ce a dinga kiransa suna Yusuf. Suna Yusufu annabi ne, ɗan annabi, ɗan annabi, ɗan annabi. Annabi Yusufu ɗan Annabi Yaquba, Annabi Yaquba ɗan Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim. To ka zaɓo babban suna. Muna fata Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci. To kai tunda a nan kusa kake da gari, garinku bai da nisa da nan, Akwai makaranta da aka buɗe wanda ake koyar da addinin Musulunci ga mutane. Da babban fasto ne, yana da ƙatuwar coci. Daga baya karɓi addinin Musulunci, yanzu ya zama babban malami na addinin Musulunci. Kuma shi yake da makaranta ta musamman da ya iya Bible, ya iya Ƙur'ani. Saboda haka shi yake karantar mana da su comparative religions. Saboda haka muna fata da masu taimaka masa da sauran 'yan kwamitinmu duka, Allah ya karɓi ayyukanmu. Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. To da haka kai Malam Yusufu, yanzu sai ka je ka samu 'yan kwamiti su maka bayanin abin da za ka dinga zuwa kana yi. Allah ya tabbatar da mu da kai a Musulunci. Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shekara ta 1442, wanda ya zo yau nawa?
20.
Uku ko? Yau muna 2 ga watan 5, 2021. Jiya ba mu ƙarasa karatunmu ba ƙarƙashin aya ta 178 da 179. Da haka wannan aya za mu sake maimaitawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب، يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 178 da 179, kamar yadda muka gabatar, maudu'inta shine magana akan kisasi, wato ɗaukan fansa bayan an yi kisan kai.
Na'am.
A jiya mun tauna matsaloli guda shida ƙarƙashin wannan aya, wanda kuma za mu ɗora. Matsala ta farko da muka tattauna shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kirawo masu imani a farkon wannan aya, wanda kiransu da imani kuma da ba su doka ya nuna masu imani su suke jin sauƙin aiwatar da dokar Allah. Domin dama wannan addini Allah ya saukar da shi ne don ya sauƙaƙa wa mutane rayuwa. Addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wad darar, wa kullu amrin nafi'in qad shara'a, wa kullu ma yadurruna qad mana'a. Addinu ja'a li sa'adatil bashar. Addini ya zo ne don arzikin mutum da zaman lafiyarsa. Addini an saukar da shi ne don sauƙaƙa wa mutane. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Allah ta'ala sauƙi yake nufi ga bayinsa, sassauci yake nufi ga bayinsa. Da haka wannan addini ya zo ne don arzikin ɗan adam. Walintifa'i sharri anhu wad-darar. Duk abin da zai zama sharri ko ya cutar da mu, to addini ya kore shi. Wa kullu amrin nafi'in qad shara'ahu. Duk wani abu mai amfani akwai shi a cikin wannan addinin. Wa kullu ma yadurruna qad mana'ahu. Duk abin da zai cuce mu ya hana shi. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, wa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al a'la min al masalihi, wa didduhu tazahumul mafasidi Yurtakabul adna min al mafasidi wa min qawaidi shari'ati taysiru li kulli amrin nabahu ta'siru wa laysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma'a ittirari wa kullu mahzurin ma'a darura bi qadari ma tahtajuhu ad-darura. Shi kashe-kashe da zubar da jini da ta'addanci Allah yake so a tsagaita ko a dakatar da shi. Sai saukar da wannan aya ya kira masu imani, shine matsala ta farko. Sannan matsala ta biyu muka ce wannan hukunci na kisasi Allah ta'ala ya wajabta shi da ya amfani da kalman kutiba alaikum, kamar yadda a wajen azumi ma ya ce kutiba alaikumus siyamu, nan ma ya ce kutiba alaikumul qisasu, wato an wajabta muku yin kisasi. Mun ce idan kisa kashi uku ne kisa, akwai kisan da ake kiransa amdu, amdu wato kisan ganganci. Idan wannan kisa ya faru, jiya mun faɗi alamomi guda 10 waɗanda ake gane kisa na ganganci da su. To sai muka ce kisan ganganci in ya faru ɗayan uku ake yi, ko dai a yi kisasi idan kisasin nan ya cika sharaɗinsa. Akwai sharaɗin da ya shafi wanda ya kisan, akwai sharaɗin da ke komawa kan wanda aka kashe, akwai sharaɗin da ke komawa kan wanda aka kashe musu ɗan uwan. Sai sharaɗin ya cika. Na farko, shi wanda ya kashe masa ɗan uwa yana ta neman sa, sai ya zo ya kashe shi. Da aka bincika sai aka ga ai shi ne wanda ya kisan nan, shari'a ta kasa kamo shi. Shi kuma da ya kamo shi, maimakon ya danka shi a hannun shari'a, sai ya ɗauki doka a hannunsa. To ba za a kashe shi ba shi, amma za a yi masa ladabi ta hanyar ɗaukan doka a hannunsa da bai sallama shi ga shari'a ba. Sannan ya zamo wanda aka kashe ɗin sun yi daidai da wanda ya kashe shi ko yana sama da shi, wato a daraja kenan. Sannan kuma na biyar, wannan an san dole a kashe shi tunda wannan ta'addanci ne. Amma idan kuskure ne aka samu na ladabi sai abin ya kai ga mutuwa, to sai dai a ɗora masa wasu abubuwa, amma ba za a kashe shi ba. To sannan muka ce ta ɓangaren shi kuma waɗanda za su ɗauki fansan wanda aka kashe musu ɗin, kamar yadda Allah ta'ala ce faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. To su kuma ana duba cewa na farko waɗanda suke son a kashe musu wanda ya kashe musu ɗan uwa ya zama su ma masu hankali ne kuma baligai ne. Idan misali aka zama wani ya kashe baban wasu yara, yaran suna 'yan ƙanana, to sai a ɗaure shi sai sun girma. Ɗaure shi za a yi har sai sun girma, ko da girmansu da balagarsu zai kai shekara 15 ko 18, sai ya ta zama a kurkuku har sai sun girma, sannan za a ci gaba da shari'ar. Sai a tambaye su, wannan shi ya kashe muku? Ko kuma a ce yara 50 yake da su ko 25 waɗanda aka kashe musu uba, amma 24 sun balaga, ɗaya bai balaga ba, to sai a ɗaure sai an jira ɗayan nan ya balaga. Domin ba za a kashe wannan mutumin ba sai duk 25 ɗin nan sun yi ittifaƙi akan a kashe shi. Amma ɗaya daga ciki ya ce to ni nawa haƙƙin na yafe, to yanzu sai dai a koma diya ko maslaha ko sulhu, ba za a kashe shi ba saboda ba a kisa 24. Kisa gaba ɗaya ake yi, ko a yafe gaba ɗaya ko a kashe gaba ɗaya. To tunda masu haƙƙin jini ɗaya daga ciki ya ce ya fita ko ya janye ko ya yafe ko ya ce shi a bashi diya, to shikenan yanzu magana kisa ta tashi. Waɗancan 24 duk da su suka fi rinjaye, amma ba za a kashe wannan mutumin ba saboda ɗaya daga cikin masu haƙƙin jinin nan ya ce ya yafe. To wannan duka yana cin abin da ake tattaunawa idan haka ta faru. Sannan kuma akwai sai an duba cewa zartar da wannan hukuncin ba zai jawo wata fitina ba. Akwai wanda zai yi kisan kai, amma an kashe shi kuma wata rigima za ta iya tasowa babba wacce za ta kawo zubar da jini tsakanin dangi da dangi. To wannan ma yana cin abin da za a jinkirta har sai an gano yadda za a ware matsalar, kada zartarwar ta zamo ta buɗe wata mummunar ƙofa. To wannan yana cikin abin da ake dubawa idan kisan kan da aka yi na ganganci ne.
Wato kenan matakai uku ake ɗauka bisa kisan kai na ganganci: yin kisasi, ko kuma yin sulhu, ko kuma yin afuwa. To Allah ta'ala ya gaya mana abu biyu a cikin wannan aya daga cikin abubuwan nan guda uku. Shine Allah ta'ala ya ce alhurru bil hurri, idan ɗa ya kashe ɗa a kashe shi. Bawun ɗin nan na iwad ne ko na badal? Wato ɗa daidai yake da ɗa. A zamanin jahiliya aka kashe musu mutum ɗaya, su ce 10 za su kashe. Sai ce an wannan namu ɗayan daidai yake da gomansu, ko wannan ɗayan namu daidai yake da 50. To sai Allah ta'ala ya toshe wannan kafar, ya ce alhurru bil hurri, in an kashe ɗa a kashe ɗa. Za a duba cewa ɗa ne kuma namiji ne, shi ma ɗa ne namiji ne. To daga nan ba za a duba wata sifa ba kuma. Ba za a ce ai wannan malami ne, ko wannan jahili ne, ko wannan babba ne, ko wannan ƙarami ne, ko wannan mummuna ne, ko wannan kyakkyawa ne, ko wannan malami ne, ko wannan jahili ne, ko wannan ɗan dangi ne maɗaukaka, wannan ɗan dangi ne makaskanta, ko wannan, duk ba za a duba waɗannan siffofin ba. Kawai arrajul bin rajul. Yawwa, duk wanda ya kashe shi ma a kashe shi, shine matakin farko. Wal abdu bil abd, bawa da bawa, wal untha bil untha, da kuma mace da mace. Mun yi wannan bayanin a baya da kuma mafhumin cewa za a iya kashe mutumin da ya kashe wanda yake daidai da shi ko yake sama da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa an kashe wani Bayahude saboda ya kashe mace. Sai kuma Allah ta'ala ya faɗi mataki na biyu bayan kisasi, sai ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yafe masa wani abu min akhihi, daga diyar ɗan uwansa da ya kashe. Sai Allah ta'ala ya ce kai da ka je kai ta'addanci ka kashe wanda ka kashe ɗan uwanka ne. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Sai Allah ta'ala ya ce faman ufiya, wanda aka yi masa afuwa, shay'un, aka yafe masa wani abu, min akhihi, daga ɗan uwansa da ya kashe. Nan ana magana ne akan wanda shi ya kisan kan. Sai ya zama dangin suka ce to maimakon a kashe shi mun yafe a koma diya, diyan ma kuma a rage, mun rage masa daga miliyan 102 ya ba mu miliyan 50 ko miliyan 30 ko 40 ko 10 ko 5. Shine shay'un, an rage masa wani abu. Shay'un ɗin Allah bai faɗi adadi ba, sai ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, ai ufiya shay'un, aka yafa wani abu lahu a gare shi, min akhihi, daga diyar ɗan uwansa da ya kashe. Ba wai sai ɗan uwanka na jini ba, a'a, ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka, ƴar uwarka wanda ka kashe ɗin nan. To sai Allah ya ce ɗan uwanka ne. Wanda muka ce a wannan aya akwai raddi ga Khawarij da kuma Mu'tazilawa. Su Mu'tazilawa sun ce wanda ya aikata kaba'ira, wanda kisan kai yana cikin kaba'ira, sun ce wanda ya aikata kaba'ira lahu manzila baina manzilataini, ba za a ce masa musulmi ba, ba za a ce masa kafiri ba a aƙidarsu. Amma wannan a duniya. To an je lahira sai suka rude. To an je lahira ba masaukin manzila baina manzilataini a lahira, da haka sai suka cilla shi a wuta. Su kuma Khawarij suka ce wanda ya kisan kai ya aikata kaba'ira, da haka ya fice musulunci. A duniya musulmi, a duniya kafiri ne, a lahira kuma za a dawamar da shi a wuta. Su kuma Ahlus Sunna suka ce wanda ya kisan kai na ganganci to ya aikata kaba'ira, ya aikata mugun laifi, ya jawo kansa masifu guda biyar. Masifa ta farko, ya fusata Allah, da Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu
alaihi
alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Sannan na biyu, ya kashe mutum ba tare da izini ba. Shi wanda ka kashe ɗin nan watakila yana da mata, ko yana da 'ya'ya, ko yana da iyaye, ko yana da dangi, kuma ba bai ma shirya mutuwa ba, kai ne ka zo ka kashe shi. Saboda haka kaga ka ɗau alhakinsa shi da ka kashe shi. Sannan na uku, ka kashe wa wata mata mijinta, ko ka kashe wa wasu 'ya'ya ubansu, ko ka kashe wa wasu iyaye ɗansu, ko ka kashe wa wasu dangi ɗan uwansu, ko kuma ka kashe musulmi. Mu ma duk musulmin duniya muna da haƙƙi akan ka rage yawan mu. Ka kashe mana ɗan uwa wanda muke cika masallaci mu yi sallah da shi. Sannan ka kashe wa Annabi ɗaya daga cikin al'ummarsa. Ka yi ta'addanci, ka kashe wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya daga cikin al'ummarsa.
Wanda yake salati, yake salati, yake sallama, yake istighfari, yake wa annabi salati, yake shiga ake sahun sallah da shi, to ka kashe shi. Saboda haka sai Allah ta'ala ya duba waɗannan bangarori guda uku, sai ya ce to akwai haƙƙin shi wanda aka kashe. Shi wanda aka kashe yana da haƙƙi ‘yan uwansa su ɗauki fansa akan wanda ya kashe musu ɗan uwa, amma fala yusrif fil qatl, su yi iya abin da aka yi musu. Sannan akwai kuma haƙƙin Allah. Haƙƙin Allah shine sai an je lahira kuma Allah in ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ba zai yafe masa ba. Akwai kuma haƙƙin wanda shi aka kashe, shi kuma za su yi shari'a a gaban Allah, zai riƙe shi ya ci kwalarsa, su je gaban Allah ya ce salhu fi maqatalani, Allah tambaye shi me na yi masa ya kashe ni. Sai ka ga Allah bayani abin da ya maka ka kashe shi. To a yasa aka ce abu biyu ba a iya warware su a duniya, kuma ba za su warware, ɗaya zai warware a lahira, ɗaya ba zai warware ba. Wanda ya mutu da shirka da wanda ya mutu da kisan kai. Wanda ya mutu da shirka dama Allah ya gaya masa ba shi ba aljanna. Wanda kuma ya mutu da kisan kai sai sun yi shari'a da wanda ya kashe a gaban Allah, daga nan ne zai samu masa. Saboda haka sai Allah ta'ala ya faɗi cewa ufiya lahu min akhihi shay'un, to sai ce fattiba'un bil ma'ruf, ai alwajibu ittiba'un bil ma'ruf, abin da ke wajibi a kansa, kai da aka ce an maka afuwa maimakon a kashe ka, sai aka ce maka ka biya diya, diyan ma sai aka yi maka ragi, to fattiba'un bil ma'ruf, a bika bil ma'rufi da kyautatawa. Su dangi sai su bika wajen karɓar diyan nan bil ma'rufi, wa ada'un ilaihi bi ihsan, kai kuma ka miƙa wa ɗan uwan naka ko dangin ƴan uwan naka wannan diya amma bi ihsani. A nan gurin kaɗai Allah ya ware babban matsala, ya ce fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan, ga ma'ruf ga kuma ihsan, wanda waɗannan abubuwan guda biyu Allah ta'ala yana yawan saka su a cikin Alƙur'ani a cikin ware matsala, kamar da yake cewa at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Imsakun bi ma'ruf, ka riƙe mata da kyautatawa ko ka sallame ta wato da kyautatawa, ko ka riƙe ta da shari'a, ko ka sallame ta da kyautatawa, amma bai kamata ka dinga mata azaba ba. To amma a nan Allah sai ya kalli duka ɓangare guda biyun, tunda an zo an zauna ne sulhu, wannan an kashe musu dan uwa, sun zo sun samu dangin wanda ya kisan, to ga dan uwanku ya kashe mana dan uwa, amma mun yafe ba sai an kashe shi ba, abinda muke so ku biya kuɗi adadi kaza, shikenan sai mu ware wannan matsalar. To sai suka yadda za su biya. Allah ya ce to su yi maza su biya da kyautatawa, su kuma su karɓa da kyautatawa. Yau kowanne ya yi abin da ya dace. Su waɗanda aka yi musu kisa fattiba'un bil ma'ruf, shi kuma wanda aka yi wa kisa, wanda suka yi kisa wa ada'un ilaihi bi ihsan, su kuma su kawo wannan abin fansa din, wato diyar da aka dora musu su kawo ta bi ihsanin. Sai Allah ya ce zalika, wannan shine hikimar da ta sa Allah ya kawo wannan saukin. Yace zalika, yadda lamarin yake, wato takhfifun min rabbikum, wannan wata sauƙaƙawa ce daga wajen Allah. Allah ya kawo ba dole sai an kashe wanda ya kashe ba, ana iya yin afuwa idan dangi sun amince a koma diya ko kuma a yafe. Shine matakai guda uku mun ce idan kisa na ganganci ne. Idan kisa kuma shubuhul amdi ne, shi kuma diya ce mughallaza, diya mughallaza, za a karɓi diya mai kauri, sannan kuma shi wanda ya kisan kan wannan danginsa ne za su haɗu su haɗo wannan diya mughallaza, shi kuma sai ya ‘yanta baiwa, idan ba baiwa sai ya azumi guda 60 a jere, abin da zai kenan. Idan kuma khata'u ne, wato kuskure ne, shi ma diya za a karɓa mukhaffafa, za a ɗora ma danginsa su biya diya, shi kuma sai ya azumi 60 idan bai samu bai wanda zai yanta ba. Wannan diya mun yi bayanin ta jiya cewa idan masu raƙuma ne raƙumi 100 za su bayar, an faɗi shekarunsu guda 100. Idan kuma masu shanu ne za su ba da saniya guda 200. Idan masu kiwon raƙuma awaki ne za su ba da rago ko akuya ko ɗan akuya ko tunkiya guda 2,000. Idan kuma masu asin da asin ne, wato suna yin tufafi suke ɗinkawa suke siyarwa, to sai su bayar da set 1,000. Idan kuma masu dinare ne sai su bayar da dinare 1000. Idan masu azurfa ne, sai su ba da azurfa 12,000. Idan kuma masu kuɗi ne irin na Najeriya, to sai a duba canjin shekarar, nawa ne canjin kuɗi a wannan shekarar. Masu kalanda suna bugawa duk shekara, wani kaga yayi sama, wani kaga yayi ƙasa. Kamar wannan shekara na ga wasu buga miliyan 102, wasu buga miliyan 90 ma na gani da huɗu, wasu buga miliyan 91 da wani abu, wasu ma na ga sun buga miliyan 110. Duk wannan gini ne akan tashin dala da saukarta. In dala ta sauka sai diya ta ƙaru, in dala ta sauko, wato dalar ma da ita ake diya kenan. To wannan shine abin da wato za a yi. To za a iya ragewa a ce to shikenan ai sulhu a rage yawan kuɗin, kuma za a iya yin sulhu ma a ƙara. Kamar misali su waɗanda aka kashe ɗin, wato babban mutum ne ya kisan kan, su kuma wanda aka kashe suna cikin talauci da damuwa, sa iya cewa to mu gaskiya sai ma ya haura yadda aka ce. To malamai sun ce wannan za a iya karɓa tunda Allah ya ce fa ufiya lahu min akhihi shay'un. Kenan an ce a yafa wani abu yana nufin ko dai a karɓi daidai da yadda yake a shari'a ko kuma a yau ƙasa ƙasa, amma banda sama sama. To sai Allah ta'ala ce fa man itada ba'da zalika, wanda ya shishigi ya ƙetare iyaka bayan haka, wato bayan an ce an zauna an yi sulhu an daidaita an sasanta cewa su za su ba da diya su kuma za su karɓa, sai wanda daga cikin dangin ya zagaye ya je ya kashe wanda aka yi sulhu, ko kuma su da aka ce su ba da diyan sai suka ƙi ba da diyan, ko kuma bayan an gama biyan diya shi wancan da aka ba da diyas sai ya ji daɗi cewa ashe in ya kashe diya ma ake karɓa, sai je kuma kashe wani. To a nan karo na biyun ba za a yi sulhu ba, domin ai ya rena mutane wayo kenan. Ya yi kisan kai an yafe masa sai ya je ya ƙara. Ko kuma su an riga an daidaita akan za a ba su diya, kuma bayan an ba da diya sai suka kuma kashe mutumin. To kaga waɗannan duka sun ƙetare iyaka. Wancan ƙetare iyaka daga ɓangaren su waɗanda aka wa kisan kan ne, nan kuma ƙetare iyakan daga ɓangaren waɗanda su ɗan uwansu ya kisan kan ne. Duk wannan fa tattaunawa da ake ana yi ne tsakanin dangin wanda aka kashe da dangin waɗanda ɗan uwansu ya kisan kai. Shi kuma wanda ya kisan kan fa ba a kashe shi ba, ana sulhunta yadda za a warware abin ne idan an haƙura daga kisasi wanda yake nufin kisa, wato shi ma a kashe shi. To hanyar kisan nan yanzu an fito da kusan hanyoyi guda biyar. Wacce ce wacce ake a Amerika? Idan mutum ya kisan kai kotu ta same shi da laifi, sai a ce a je a masa wata zungureriya allura, a ɗaure shi akan wata kujera, sai a ɗauko wutan lantarki a sa masa hular kwano, sai a haɗa tsakanin negative da positive. Ƙarfin wutar lantarkin kuma mai ƙarfi ce wacce za ta girgiza shi, wani za ga har kansa yake fashewa, ƙwaƙwalwa tana fitowa. Wannan shine kisa ta hanyar wutar lantarki. Tun da igiya akwai wanda ake yi. Sannan kuma akwai na huɗu wanda ake sa takobi irin na Saudiya, za a sa hannu a takobi a fille kai. Sannan akwai na biyar kuma wanda ake sa bindiga a harbi, kamar yadda ake nan da, sai a sa su a jikin drum a tare a yi kallo, a dinga fesa musu harshashi. Sannan akwai ma waɗanda suke sa wuta su ƙona. In za a kashe mutum sai a sa wuta a jiƙa shi da fetur a cinna masa wuta. To wanne ne daga ciki wanda shari'a ta karɓa? Mafi yawan wanda yake zuwa a shari'a dai na fillewa ne da takobi, so da shi ya fi sauƙi, fil mun tsara ɗaya ga yawa jini na wuce, a dinga yin ɗaurin rai da rai. Kamar yanzu wannan ɗan sanda na Amurka da ya kashe ya shaƙe wani baƙi har tsawon minti nawa? Minti 9 da wasu 'yan sakwanni sai da ya daina numfashi. Yanzu an je kotu an same shi da laifi, kotu ta yanke masa hukunci amma ba na kisa ba, na ɗauri ne, ko shekara na waje an ci wasu shekaru ne dai kawai. Shi fa kisan kai ya duk duniya ta gani fa, ya shaƙe mutum minti 9 da 'yan sakanni sai da ya daina numfashi, amma shi an ce a ɗaure shi. Haka yanzu mutumin nan da ya shiga masallaci ana sallah a ƙasar New Zealand ko? A New Zealand wani ya shiga masallaci biyu ya buɗewa masu sallah masallaci, ya kashe sama da mutum 50 fa. Amma yanzu da aka same shi da laifi sai aka ce a ɗaure shi, iya ɗauri kawai.
Na wasu 'yan shekaru. Wai a hakan ma an yi ƙoƙari ne fa a ƙasarsu. Akwai wanda suke kira masu rajin kare wanda ya kisan kai, to a daina kashe wanda ya kisa. Ai ko ba a zauna lafiya ba. Walakum fil qisasi hayatun. Ana nufin wanda ya ƙetare iyaka bayan an yi sulhu daga ɓangaren wanda suka yi kisan kai. Bayan an yi sulhu sun biya diya, sai kuma suka ƙara zuwa suka yi kisan kai. To wannan a kama shi kawai a kashe shi. Ba za a ƙara yin wani zaman sulhu na biyu ba. Ko kuma a'a, daga ɓangaren su waɗanda aka kashe musu ɗan uwa ɗin aka yi sulhu. Bayan an yi sulhu kuma sai suka ƙetara suka je suka kashe kuma wanda an biya diya an sulhunta, to falahu azabun alim, shine a je a yi masa haddi. Ko kuma a lahira wanda suka keta dokokin Allah bayan ga abin da Allah ya ce a yi suka ƙi, to suna da azaba mai raɗaɗi a lahira. Ta'ala ya gaya mana abin da zai faru a wannan. To a cikin wannan ayoyi akwai fa'idar mahimmancin yin kisasi, domin Allah ta'ala ya wajahantar da wannan ga muminai ne, tunda Allah su ya kirawo. Abu na uku, rashin zartar da kisasi wato tawaya ce a cikin imani. Abu na huɗu, wajabcin mutum in sannan kuma idan aka yi wa idan shashin waliyai suka yi afuwa ga barin yin kisasi, to kisasi ya faɗi ko da ko duk ragowar sun ce a yi kisasi ɗin. Sannan kuma cewa diyar ganganci tana kan wanda ya yi kisan kai, a dukiyarsa za a yi, sai dukiyarsa ta ƙare sannan yan uwansa za su kawo ciko ko gwamnati ta kawo ciko a cika. Sannan wanda ya kisan kai ya aikata mummunan laifi, ya aikata kaba'ira, amma bai fita daga addinin musulunci ba sai in ya halatta kisan kan. Sannan a cikin wannan aya akwai raddi ga ɓangarori guda biyu na 'yan bida'a, su ne khawarij masu kafirta wanda ya kaba'ira da mu'tazilawa da suke sashi a tsakanin manzila baina manzilataini. Sannan kuma idan an ce ku kawo diya, wajibi ne ku bayar da ita ta hanyar da ta dace, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa. Sannan a cikin wannan akwai tausasawa al'umma, shi sa Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun. Lalle wato kuna da ya ku mu'minai akwai hayatun, cikakkiyar rayuwa, fil qisasi idan ana yin duk wanda ya san ya kashe za a kashe shi, ba zai kashe ba dan shi ma a ƙyale shi. Laraba suna cewa alqatlu anfalil qatli, cewan za a kashe ka shi ke hana kai ba za ka kashe wani ba. Har suna takama da wannan kalmar. Sai musulunci ya ce walakum fil qisasi hayatun, fil qisasi hayatun. Wannan ita ce maganar da za a rubuta ta da gwal a sa ta a Majalisar Ɗinkin Duniya a fassarawa waɗanda ba musulmi ba su ji me ake nufi da hayatun fil qisas, da kowa zai iya shiga addinin musulunci yana da rabo. Saboda duk wannan hayaniyar ta kashe-kashe, kullum bincike ake akan laifi amma karuwa yake. Professors akan laifi, kullum bincike akan ta'addanci karuwa yake, bincike ake ta akan zubar da jini karuwa yake, bincike aka akan cututtuka karuwa take, bincike ake akan talauci karuwa yake, bincike ake akan kisan kai karuwa yake. To me yake faruwa ne? Saboda an ki abu Allah, an rena na Allah. To a gama wayan kaf, ba za a taɓa samun mafita daga zubar da jini da ta'addanci ba sai an koma abin da Allah ya ce, dan shi kaɗai ne ya hana ta'addanci. Kuma shi ne ya ce an tashi yin hukunci ba ɗan wane ɗan wane, ba bambancin jam'iyya ko bambancin addini ko bambancin girma da ƙasa, kowa ya ai masa, shine zai kawo zaman lafiya. Da kuma da ake tsince wasu a ce su sun fi ƙarfin shari'a, to shi yasa ba za a samu zaman lafiya ba. Sai Allah ya ce ya ulul alba, ya ku masu hankali, zurfin hankali. Duk mai hankali ya san haka ba Allah an zauna lafiya. Sai Allah ya ce la'allakum tattaquna, in wato don ku samu tsoron Allah, ko ku kiyaye dokan Allah, ko ku kiyaye zubar da jini. Da haka hikima ce babba a cikin yin kisasi kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a wannan aya. Sannan kuma wanda ya kisa shi ma a kashe shi da irin abin da ya kashe. Sannan a cikin yin kisasi akwai cikakkiyar rayuwa, amma ga wanda ya tunani ya ji cewa lalle ashe da Allah ya ce a kashe wanda ya kashe, kuma Allah bai ƙyale hatta kisan kuskure, Allah bai bashi ya tafi a banza ba. Da zuwan direba ya bugo min, aka rama kalla ina da tambaya, na ce to Allah ya sa na sani. Wato ina tuƙi sai na kaɗe wani ya mutu. To ni ban ma san abin ya faru ba sai daga baya. Na ce to me kai? To ina jin dai ko gyangyaɗi ne. Na ce a gyangyaɗi kai mana, kana direba kuma ka ce gyangyaɗi kai, kayi tuƙi kana bacci, kaga laifi ne. Kana jin bacci kai fakin, ce fasinja kowa ya je dan huta, ni ma zan kwanta.
Da gudu mai yawa, da shan kayan maye, da rashin kyawun taya, da rashin burki, da rashin titi mai kyau, da jin bacci. Duk wannan kai tuƙi a haka ganganci kai in wani ya mutu. Kana jin bacci, ya zaka tuka mutane? An kana da direba, kai a sauka lafiya, a rabu lafiya. Ai shi yasa muke wa shugaban ƙasa addu'a Allah ya sa ya gama lafiya, saboda shi ne direban kuma mu duk muna ciki. Ka ko kana cikin bas, direba yana tuƙi, ai ba ka tsine wa direban ba. In ka tsine wa direban, to kowane irin hatsari za a iya faruwa. Yasa muke cewa Allah ya sa a sauke lafiya. Saura shekara 1 da ɗan watanni a je tasha. To ƙara mu ta addu'a Allah ya sa a je tasha lafiya, a sauka lafiya. Ko ba haka ba? Amma in ka tsine wa direban ka yana maka tuƙi, yayi bacci ko yana maka tuƙi, ka zage shi kuma ya waiwayo in ga waye zage shi, kaga zai barar da mu. Allah ya san adadin wanda za su mutu. Yasa muke addu'a Allah ya ƙara shugaban ƙasa lafiya, ya zaunar da shi lafiya, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa tausayi, ya kewaye shi da mutanen kirki, ya sa ya ƙarasa lokacinsa lafiya. In an je tasha kowa ya sauka, za a ɗanɗa sabon direba. To sai mu zo mai bayani wanda direba ya kamata a naɗa sabo. Amma yanzu tsohon direba a lallaba a sauka lafiya, Allah ya sa a sauka lafiya. To Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu muwafaka, Allah ya sa mu gama lafiya. Wanda ya ce malam mai tambaya tana cewa ta yi wa uwar gidanta asiri ne lokacin da ta je gidan tana amarya, ta hanyar mayar da ita mai bin maza, wanda hakan ya sa mijin nasu ya sake ta, kuma ‘yan uwanta ma suka yi watsi da ita. Yanzu haka malam tana karuwanci.
La haula.
Malam, na yi nadama kuma na rasa yadda zan yi. Malam, ina mafita? Asirin da kika yi za a je a bincika yadda aka yi shi, a je a lalata shi. Domin mun taɓa samun irin wannan, wani mutum ya saki mata sai ya je ya mata asiri, sai da ta shekara 10 duk wanda ya zo neman aurenta sai ya tafi. Da muka samu labarin sai muka sa aka kira shi, na sa wani barista ya kira shi, ya ce eh shi ya yi. Muka ce to ya za a yi? Ya ce yana nan a guri kaza, a je a yi rami tsawon hannun mutum, za a tarar da wata kwalba, a ɗauko ta. Ana ɗauko kwalbar ana fasa ta, shikenan bata wuce sati 3 ba sai ta samu miji ta yi aure.
Allah.
Ya ce tun da ta rabu da shi dama ba zai bata ta auri wani mijin ba. To duk wanda ya asiri sai a je a yi nashru. Me ake kira nashru? Shine hallus sihir. Abu hanyoyin da shari'a ta amince a warware sihirin. In aka ware sihiri shikenan kuma sai ki zo ki ta neman gafara Allah, kuma sannan ki ta neman gafararta da kika jefa ta cikin wannan, kuma ki fito ki gaya wa mijin naki abin da kika yi.
To.
In hakan akwai maslaha.
Yawwa.
In kuma ba maslaha sai ki ja bakin ki ke shiru, domin wataƙila in kika faɗi cewa ke kika yi, ke kika jawo haka, to kuma wataƙila ɓarnar da za ta biyo baya sai ta fi ma ki yi baki shiru da bakin ki. Ki ta neman gafara Allah, kuma ki ta kyautata mata, ki nuna kamar tausayi ne ya kawo ki da damuwa da halin da take ciki. Malam mai tambaya yana cewa shi tela ne, ina yi wa mata ɗinki, sai ta ce in ba ta za ta kawo min kuɗin. Daga baya tun da muka yi sai na aha. Eh. Ok, ya ce ya yi wa wata mata ɗinki ne, ta ce a bayar da ɗinkin za ta kawo kuɗin, shi kuma ya ƙi yadda, ita kuma ta yi fushi ta ba kayan ta tafi. Har shekara 2 ba ta zo ta karɓa ba. To sai Allah ya mata rasuwa, na kai wa ‘yan uwanta sun ƙi karɓa. To malam ya zan yi da shi? Sai kai sadaka. Dama ka ba ta kayanta ko ka ba danginta, in sun ƙi karɓa sai kai sadaka. Malam mai tambaya tana cewa ta yi aure shekara 13 da suka wuce, sun haifi ‘ya'ya uku, amma har yanzu bai ba ta sadakinta ba. Dama alkawari aka yi zai bayar, to gashi Allah ya yi masa rasuwa. To bashi ne, sai an fara fitar da sadakinki kafin a raba gado.
Gado.
Malam, mukan sawa yaranmu pampers mu yi sallah da su a bayanmu, kuma sau da yawa mukan tarar sun yi bayan gida a ciki. Babu laifi idan mace ta sa ma yaro pampers tana sallah, ai kashin shi ya taba ba ita ya taba ba. Ita ta ɗauki wanda ya ɗauki najasa, najasa ba a jikinta take ba, a jikin wanda ta ɗauki wanda ya ɗauki najasa ne. To da haka wannan malamai sun ce babu komai. Malam, ko za a iya bawa wanda ba musulmi ba zakka? Wannan mu bari sai gobe, jawabinsa yana da faɗi insha Allah. Allah ya kai mu gobe.
Malam, ko akwai zakka akan injin niƙa? Maganar zakka mu batta insha Allah gobe, sai ka sake rubuto ta a sama sama. 17,700 daga gefen arewa da malam da kuma yadin shadda 20. Ina ne arewa?
Dama ke.
O kenan, masha Allah. To Allah ya saka da alheri. 22,500 daga bayan social media har zuwa ƙofar yamma.
To, can ke.
Nan kenan, masha Allah. To Allah ya karɓa. 15,700 daga daidai ku, daga ɗaiɗaiku, a yi musu addu'a. To Allah ya saka muku da alheri. Da sauran masu bukatu, Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Allahumma hadina fi man hadait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yazillu man walait wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la ila an-nar masirana. Allah, muna tawassali da sunayenka masu girma. Allah, muna yi maka magiya da sunayenka masu girma. Allah, muna roƙonka da sunayenka masu girma. Allah, muna roƙonka biya mana buƙatunmu na alheri, ka tsare mu daga abin ƙi. Daga yau ne darare guda 10 masu daraja na ƙarshen Ramadana suka fara. Wataƙila ma yau ne daren Lailatul Qadari. Muna fata Allah subhanahu wata'ala abin duk da ya kunsa a cikin waɗannan darare na alkhairi, Allah ya sa muna da rabo. Allah ta'ala, muna roƙonka kai mana gamdakatar a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Rahamar da kake rabawa, jin kan da kake rabawa, rahama alkhairin da kake rabawa, Allah ka sa muna da rabo. Allah, mun yi tawassali gare ka da sunayenka masu girma da sifofinka maɗaukaka. Allah subhanahu wata'ala, ka ba wa ƙasar nan tamu Najeriya zaman lafiya. Allah, fitintunu sun yawa, Allah ka kawo mana da su. Allah, tashin hankali ya yi yawa. Allah, rigingimu sun yawa, musifa ta yi yawa, Allah ka kau da ita. Allah, muna roƙonka ka kawo wannan ƙasa tamu zaman lafiya. Jihohinmu da ake samun tashin hankali da fitintunu, Allah ka kawar da waɗannan fitintunu, ka kawo alkhairi da zaman lafiya. Allah, tattalin arzikinmu ya karye, Allah ka gyara mana shi. Allah, harkar tsaronmu ta taɓarɓare, Allah ka gyara mana ita. Allah ka gyara zukatanmu, ka gyara halayenmu, ka gyara ɗabi'unmu, ka tsare imaninmu. Allah, wasu mu ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke da lafiyan, Allah ka tsare musu. Wasu mu suna cikin talauci, Allah ka yi musu arziki. Wanda suke da arzikin, Allah ka sa su sarrafa shi inda kake so. Wasu mu 'yan kasuwa ne, Allah ka yi musu albarka a kasuwancinsu. Wasu mu kiwo suke, Allah ka sa musu albarka a kiwonsu. Wasu mu noma suke, Allah ka sa musu albarka a nomansu. Wasu daga cikin mu, Allah, kasuwanci suke, Allah ka sa albarka a kasuwancin. Wasu ma'aikatan gwamnati ne, Allah ka sa albarka a aikin nasu. Wasu mu 'yan siyasa ne, Allah ka sa su yi mana siyasa mai na daraja, mai albarka, mai tausayi, mai aiki. Allah ka sa in sun yi alkawari su cika. Allah ya sa in sun yi magana su yi gaskiya. Allah ka tsare su daga yaudara da ƙarya da cin amana da saba alkawari. Allah ka sa su zama 'yan siyasa masu nagarta, masu albarka. Wasu mu, Allah, ɗaliban ilimi ne na addini da na zamani, Allah ka ba su ilimi mai yawa, mai amfani, mai albarka. Allah ka yarda su aiwatar da ilimin cikin neman yardarka. Allah, muna roƙonka, wasu daga cikinmu suna da aure, ka sa musu albarka a aurensu. Wasu daga cikinmu, Allah, ba su da aure, maza da mata, Allah ka haɗa su da abokan aure masu albarka. Allah, wasu mu sun haihu, suna da 'ya'ya, kuma 'ya'yan shiryayyu ne, to Allah ka ƙara musu shirya. Allah, wasu mu suna da 'ya'ya, 'ya'yan kangararru ne, Allah ka shirya muna da su. Allah, wasu mu mata ne, Allah muna roƙo ka ba su maza na ƙwarai. Wasu mu maza ne, Allah ka ba su mata na ƙwarai. Allah, muna da cututtuka da damuwa da rashin lafiya da Allah ka yaye mana baki ɗaya. Allah ka shiga lamarinmu. Allah kada ka ban mu da kanmu ko da ƙiftawa ido ne. Allah, mun tuba daga zunubanmu. Allah ka yafe zunubanmu, ka ɗaukaka darajarmu. Allah ka sa mu cikin bayinka waɗanda in ka ba da umarni suke yi. Allah ka sa mu cikin bayinka wanda in ka ba da hani suke hannuwa. Allah ka sa mu cikin bayinka wanda in ka ba su suke yin godiya. Allah ka sa mu cikin bayinka wanda ba samu ba suke haƙuri. Allah ka sa mu cikin bayinka wanda in sun yi laifi suke tuba, su yi nadama, kuma ka yafe musu. Allah ka ba mu dacewa da daren Lailatul Qadari. Allah, wannan shekaru 80 Wata fiye da 1000 da Allah da ka faɗa a cikin wannan dare ana samu. Allah ka sa mu dace da wannan. Allah kada ka bar mu da zunubin mu sai ka gafarta su. Allah mun yi tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin. Allah ka ji kan iyayen mu, kai musu gafara, wanda suke da rai da mu da su, Allah ya sa mu cika da imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.